Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 14 ga watan 8 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda nake ga muku, insha Allah ranan Monday mai zuwa za mu fara registration. Monday mai zuwa insha Allahu za mu fara registration, 19 ga wata. Sannan kuma za mu dawo live ran Sunday, akwai live ƙarfe 9 na dare Sunday, akwai live insha Allahu. Da Allah ai sharing, ai sharing, ai sharing wannan bidiyon saboda mutane da yawa su samu su hau live. Live is free, is free. In ma kana da buƙatar ka zama ɗalibin price action, sai ka hau live ka ga yaya muke gudanar da yanayin karatuttukan mu. So da Allah sai ai sharing wannan bidiyon. Sannan kuma yau forex trading zan yi. Idan bidiyon ya yi tsayi, zan kai shi YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Ku je can YouTube din, ku je profile din wannan account din, zaka ga logon YouTube, kawai ka danna zai kai ka. Yau akwai news, tun ɗazu nake jira, ban samu na yi trading ba. Akwai news, news mai ƙarfi. Gashi nan saura just 2 minutes a fara news. Kun gani, ga nan muna da CPI, muna da CPI, muna da CPI, muna da CPI, muna da crude oil inventories, amma wannan sai ƙarfe wajen 3:30 ne ina jin. Yes, amma waɗannan kun ga duk saura minti da. So za mu ga zai yi. Za mu ɗan jira mu ga ya news zai mana a insha Allahu, mu ga ya zai kasance news yau. Yawwa, so bari mu ɗan jira mu gani. Kun ga kasuwa ta ɗan fara motsawa. Kasuwa ta fara motsawa a USD ne. Bari mu ɗauki USD mu ga ya zai kasance. Mu je 1 hour, zai fi zama affected. Mu gani, just one minute. Mun gani, saura minti 1. Mu ga news ya zai. Yawwa, muna nan muna kallo. Just one minute. Kun gani, saura minti 1. Yes, so mu gani ya za mu shiga kasuwa. Mu ga me zai kasance mu shiga kasuwa. Shi yasa ban shiga trading ba, ban samu na yi analysis da wuri ba. Shi yasa ban shiga trading ba. So sai na duba, sai na ga akwai news mai yawa. So kaga amfanin duba news kenan. Kaga wani kawai blindly zai zo kawai kama trading, wa lokaci guda kawai kaga kasuwa ta canza maka direction. So kaga is very very risky. Ko da yaushe mutum ya rinƙi ƙoƙarin duba news, sai ya samu ya rinƙi yin trading ɗinsa hankalinsa kwance. Sannan kamar yadda nake ga muku, akwai live ƙarfe 9 na dare ranar Sunday insha Allahu. Da Allah a sharing kamar yadda aka saba, dan mutane da yawa su sani. Muna da live a wannan TikTok account ɗin ranar Sunday mai zuwa bi iznillahi. Sannan idan wannan bidiyon ya yi tsayi, na ga muku zan kai shi YouTube channel mai suna Price Action Real Trade. Kun ga news, kun ga news ya hau, news ya tafi ƙasa, ya yi sama. So kun gani ya yi ƙasa, kun gani ya yi ƙasa, ya yi sama, kun gani. So bari mu ga me ya ce nan. Ok, so kun ga kusan 50-50 ne ma news ɗin. Ka gani, 50-50 ne news ɗin. Shi yasa is very risky kai trading news. Shi yasa za ku ga yana sama yana ƙasa. Kun gani, kun gani, 50-50 chance. Sai dai kuma waɗannan sun nuna uptrend. Waɗannan kun gan su guda biyun nan sun nuna uptrend. Guda uku ne suka nuna uptrend, ɗaya nuna downtrend. So zai iya yiwuwa ya zama uptrend. Kun gani, zai iya yiwuwa ya zama uptrend. Yes, zai iya yiwuwa news ya zama uptrend. Kun gani, kun gani, ka gani, ka gani, ya zama uptrend. Ka gani, ka gani, ka gani. So kun ga yadda news ya zama. So sakamakon waɗannan biyu sun nuna uptrend, guda uku kai, ɗaya, biyu, uku nan duka uptrend suka nuna, guda ɗaya ne kawai nuna downtrend. So kaga za ka expecting uptrend. So yanzu idan za ka yi trading, sai ka bari ka samu retracement. In ka samu retracement, sai ka yi trading ɗinka, ka bi shi ta uptrend ɗinsa. Yawwa, so haka yake. Ina zuwa minti 1, barin ansa waya. Yawwa, to gashi nan na dawo. Kun ga market ya fara retracement. In muka samu retracement mai kyau, sai mu bi, sai mu trading.
Bari mu gani ko a 5 minutes, a 5 minutes duk ba retracement. Sai mun samu retracement. A haka ba za mu bi shi ba gaskiya, it's very very risky. Ka bari ka samu retracement mai kyau. Yawwa, gani? Amma dai definitely news ya nuna mana zai je up trend nan USD CHF nan. Idan kuma muka je Euro USD, down trend zai nuna mana. Euro USD, bari mu ga ina Euro USD zai nuna mana down trend shi kuma. Mun gani, mun ga nuna mana down trend. Mun gani Euro USD, mun gani Euro USD ya nuna mana down. Ka gani? Yes. Muna so ko 5 minutes ya ƙare. 5 minutes, sauran minti 1 ya ƙare, sai mu ga retracement ɗin da zai ɗan yi sama, sai mu samu mu trading. Amma na USD CHF ɗin nan ya fi tafiya. So kada a manta, na gaya muku idan bidiyo ya tsayi yana nan za mu sa shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Yawwa, so yanzu idan muka samu retracement saura minti 1, in dai mana retracement, so sai mu bi shi, sai mu continuation. Ga shi na a 5 minutes, kun gani 5 minutes, kun ga yi rejecting. Aha, ƙasa, ga shi na ta yin ƙasa saboda ya nuna mana uptrend zai yi. Wannan wanne ne? USD CHF a daily. Yes, a 4 hours, 4 hours ma kusa karewa. 1 hour, 15 minutes, 5 minutes yana tiyo ƙasa. Yes, 5 minutes. Bari mu jira shi sai ya yo ƙasa sosai fa. In ya yo ƙasa sosai sai ka bi shi. Sai ka bi shi. Saboda in ka bi shi yanzu ya riga ya yi nisan nan. It's risky. Yawwa, it's very very risky. Ya nuna mana dai uptrend dai. Kun ga daily ɗinmu. Kun gani? Suna ga za mu shiga a haka kawai. Kun gani da ke sama yana ƙasa. A 5 minutes ɗin ma ya riga ya yi sama sosai. Mun fi so ya ƙasa sosai. Yes, ƙasa. Ƙasa da zai zo mana rabin wannan candle ɗin, shine za mu ji daɗin shiga trading. Yes, in ya zo mana rabi. Yes, ya zo mana nan. Yes. Aha, ƙasa ƙasa. Yawwa, gashi nan yana towa ƙasa. Yes. To za mu shiga. Yawwa, mun shiga trading, gashi nan. 120 margin ɗinmu. Margin ɗinmu 120. Yawwa, mun shiga trading based on news, kun gani, saboda wannan news ɗin ya nuna mana uptrend dai. In ya sake yau ƙasa, za mu kuma shiga ɗaya. Yanda in ya ba mu 'yan riba mu ta ɗan dala ko 50 ne, sai mu fice. Inda ya sake yau ƙasa, yes, ya zo inda muka saya, mun kuma shiga ɗaya. Yes, to bari mu jira mu ga. Mun shiga trading a news saboda ya nuna mana news uptrend zai. Yawwa, ya nuna mana uptrend zai yi. Kun gani, daily mu is very tiny, so akwai probability market zai sama sosai. Kun gani, 4 hours ya yo ƙasa, amma shi ma zai sama. 1 hour ya yo ƙasa, shi ma zai sama. 30 minutes ya yo ƙasa, shi ma zai sama. Kun gani, 15 minutes shi ma zai sama. Dama a 5 minutes muka shiga. So bari mu jira mu gani. Wannan 5 minutes yana ƙarewa zai sama.
Yana da 2 minutes ya ƙare. So kada a manta akwai live. Sannan wannan bidiyon zan sa shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka samu wannan, ya sunan shi, logon YouTube, kawai ka danna zai kai ka. Sannan akwai live ranar Sunday. Sannan ranar Monday mai zuwa za mu fara registration. Lamba ta 08034673856. So gashi nan dai muna ta jira mu samu mu dan samu yan riba mu ko ta dala 50 ne, sai mu fita. Margin mu 140, muna da free margin 468, muna da margin 140. So muna jira wannan candle din in ya kare, ya yi mana retracement, sai ya continuation, ci gaba da tafiya sama insha Allah. Ko zai kara candle, zai kara ɗaya ne karami. Saboda gaba ɗaya an ka duba news ɗin ya nuna mana uptrend ne. Ka gani a nan, gashi nan CPI, za ka gani, za ka ga a nan gashi nan, nan ma gashi, nan ma gashi. Wannan ne kawai ya nuna mana. Ga wannan ya nuna mana, sorry, ga wannan ya nuna mana in line with expected, in line with expected, in line with expected. Wannan shine less than expected. To kaga waɗannan ɗaya, biyu, uku ɗin nan za su rinjayi wannan guda ɗaya definitely. Kun gani ya ma tafi sama. Kun gani, dala ko 50 muke so insha Allah. Muna son ko da dala 50 ne sai mu tashi. Ya ba mu riban mu, ya ba mu target ɗin mu. So lamba ta dai 08034673856. Ita ce lamba ta. Duk mai buƙatar registration sai magana, sai in tura masa da tsare-tsaren ya gani. Idan ya yi masa sai ya rajista, mun tashi fara karatu sai mu fara da shi. So bari mu jira dai mu ga. Yana yau ƙasa ma zai ba mu riba fa definitely. Ba wani haufi, wannan zai ba mu riba saboda uptrend news ne. News ɗin guda uku ne. So ɗaya, guda uku duk sun yi in line with expected. Expectation ɗin na dukansu ya nuna mana uptrend. Sannan sauran kuma sun ɗaya ne ya yi worse than expected. So kaga market zai uptrend. Dama zai yi retracement sai ci gaba da tafiya. So bari muna nan muna jiransa. Yawwa. Dan bashi time.
So gashi nan dai muna ta jira fa. Eh, ya ba mu riban mu fita. $50 muke targeting. Eh, in dai ba mu $50 za mu fice insha Allah. Bi iznillahi $50 zai ba mu sai mu fita. Saura minti 1 ya yi retracement ya ci gaba da tafiya sama. So kun ga wannan da ke news ne, a 5 minutes na shiga, na dan samu retracement ya yi ƙasa. Yawwa, ba a so immediately in kana shiga a lokacin da news yake gudu. In kana shiga yana yi yana baka, yana tura ka sama ne, kuma zai iya dawowa. Yawwa, amma idan ka bari ya ɗan nisa ya ɗan yi retracement, kai kuma sai ka ci gaba da tafiya. To haka ake trading ɗin. Eh. Amma kar ka sake ka shiga trading fa kafin news, ka bari ka ga direction ɗin news ɗin. Yes. Gashi yana ta bamu loss na $36. 36, 33. So amma news ya nuna mana uptrend ne, to dole mu bi shi da uptrend ɗinsa. Kun gani dai yana ta fluctuating, ya sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa. Yawwa, so ya gama retracement. So yanzu insha Allahu market the continuation ya ba mu riba mu fice. Yes, bi iznillahi yanzu market the continuation. Eh. Sannan saboda volume ɗin kasuwa, in dai kai trading irin wannan trading ɗin, ka jira ya baka ribar ka, ka zauna ka kasa ka tsare ya baka ribar ka, saboda yanayin kasuwar, fluctuating ɗin, volume ɗin is high. So ka bari ya baka ribar ka. Mu dai dala wannan 50 muke so mu samu. In dai ba mu $50 shikenan insha Allah. Yawwa, tun da ya retracement yanzu zai ci gaba da tafiya. Kun gani ya yi retracement, gashi na ya ci gaba da tafiya sama. $40 ya kai 40, gashi nan 45. To mun kusa samun target ɗinmu fa. Eh, mun kusa shiga target ɗinmu. Mun kusa shiga target ɗinmu. $50 ne target ɗinmu. In ya ba mu $50 sai mu fice kawai. Kun ga ya ɗan fara zama, volume ɗin ya fara raguwa. Volume ɗin news ya ɗan fara raguwa. Za ku ga yanzu yanda yake fluctuating kamar ya ɗan yi down.
Ya ɗan yi ƙasa, fluctuation ɗin ya yi ƙasa. So za mu yi ta jiransa. Zai ba mu riba yadda muke so, $50 ɗin nan sai ya ba mu ita. So insha Allah, kamar yadda nake gaya muku, muna da live. Muna da live ranar Sunday mai zuwa ƙarfe 9 na dare. Yawwa. Gashi nan ya koma $40. Ya dawo 20. So muna nan dai muna jira next candle zai kuma yin sama. So bari mu ɗan yi pausing tunda na daga ya ɗan zama volume ɗin ya yi low. Ina jin mu ɗan yi pausing zuwa ɗan anjima, sai mu dawo mu ga ribar da ya bamu insha Allah. Bari in ɗan yi pausing. Yawwa, so na dawo, alhamdulillah, target ya kai $55. Kun gani? 56 ma $57. Yawwa, so kun gani nan ya nuna mana, dama na gaya muku uptrend zai. News zai $60, kun gani? Kun gani? So za mu fita insha Allah da riban mu. Daidai gwargwado mun samu riban mu. Yana ta fluctuating 53, 56, kun gani? Ya dawo 43. Zai yi sama sosai insha Allah. Kun ga sake dropping. So haka news yake. Kun ga yadda ya sake dropping. Bari mu dan sake jira. Kuma komawa 50 ɗinmu yanda muka yi targeting. Kun ga dawo 29. So haka yake. Kaga da ɗazun nan na fita da wuri da mun fita. So amma na san zai kuma komawa zai ba mu target ɗinmu insha Allah. So bari in sake yin pausing, in ya kuma komawa sai in da nuna muku ku gani. Amma target ɗinmu definitely zai ba mu, tunda wannan news ya nuna mana uptrend ne, ya nuna mana bullish market zai yi, zai bullish a candle, candelan bullish zai yi. So cika ma an ka samu retracement guda ɗaya, so za ka expecting continuation, especially a 5 minutes idan kana irin wannan trading din. In ka samu retracement guda ɗaya, sai ka expecting market ya continue yi sama, ya baka daidai dai ribar ka dai wadda kai targeting. Ba wai tsaya za ka yi ka daɗe fa a kasuwa kai ta cewa za ka yi ta kwasa kuɗi ba, a'a, ya baka target. Yawwa, kaga yanzu da ya bamu mun fita da wuri, banda na tsaya na taimako bayani, da yanzu mun fita da fitan mu. Saboda it's very very volume din za ka ga yana ta zama high volume, ya sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa. So bari mu ɗan yi pausing da ya kuma komawa ya bamu dai target ɗin namu dai, muna nan muna jira, insha Allah. So bari in ɗan yi pausing. Yawwa. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi na dawo, kun gani? Kun ga ya dawo riba. Sakamakon a nan ban fita ba, kaga sai da na jira minti 10, 15, 20, sai da na jira minti 25. Kun Kun gani, da na fita anan shikenan, na hutar da kaina. Amma sakamakon ban fita ba, kaga sai da na jiran minti 25. Shi yasa in ka samu riba, faka faka kawai ka fice. Eh, duk da na san zai dawo ya bani riba, amma kuma ai wannan jiran kaga wasting time ne, tunda dai still da ya bani ribar da ya kamata mun fita, na ki fita. Still dai kuma gashi kaga na jira, sai da na jiran minti 25 fa, jiran minti 25 na yi, ka gani? So da na yi haƙuri kawai tun ɗazun nan na fita da riba ta, da shi kenan, ka gani? So amma ban fita ba, sai na bari ina ta surutu, ina ta surutu, tunda ka san news ne, yana da mugun volume, nan da nan zai kasa, nan da nan zai sama. Amma na ga gaba ɗaya yanzu news ɗin ya sauka, kaga kasuwar a hankali take tafiya. So yanzu dai zai ba mu riban mu insha Allahu yanda muke so mu fita a daidai gwargwado. Yawwa, so kamar yadda nake ga muku, muna da live ranar Sunday insha Allahu. Sannan akwai TikTok account ɗin mu, a can za mu live, sunan shi Crypto Forex Traders, Crypto Forex Traders. Kawai ka je TikTok kai searching Crypto Forex Traders idan baka da shi. Za mu haɗu da ku a live ranar Sunday insha Allah. So still dai ga market nan dai yana sama yana ƙasa. Wannan continuation candle zai mana, in ya mana continuation candle sai ba mu riban mu fice insha Allah. Bari mu dan sake jiransa. Kaga za mu jiran wajen minti 30 akan me mun kasa yin haƙuri. Ban fita a daidai nan ba. Da a ce yana zuwa nan da na yi maza na fice. Duk da dai idan na da na fice a lokacin ba zai ban target dina ba, saboda yana zuwa gurin yayi maza ya bugo ya dawo, yana zuwa gurin ya bugo ya dawo. So kaga ba zai bani target dina yanda nake so ba. So amma yanzu ne zai bani. Yanzu in ka duba yanayin kasuwar, zai bani target dina yanda nake so, saboda me? Kasuwar dama uptrend za ta yi. Ina jin har zuwa gobe za ga za ta yi ta ƙoƙari tana yin uptrend, duk da za ka rinƙi ganin tana retracement, amma dai za ta yi ta yin uptrend ne. Yawwa, za ta yi ta yin uptrend ne sakamakon shi wannan news din ya nuna mana a uptrend, ya nuna mana shi wannan news, ka gani, ya nuna mana uptrend ne, gashi nan. Sai dai kuma wannan news din idan ya bude, ba mu sani ba shi idan ya bude, maybe ya zo kuma sake canza direction din kasuwa an jima, saura wani awa ma shi. Yawwa, maybe idan wannan ya appearing kuma canza mata direction, ka gani? Amma dai for now, nan da awa ɗaya direction din kasuwa ya nuna mana uptrend ne. Definitely ya nuna mana uptrend ne. So bar still dai mu sake jira. Kaga dai ya kuma yi ƙasa. Wannan dai hammer candlestick continuation, mun samu pullback daga 20 da 50 EMA da 100, da 250 da 20 EMA. So 20 kaga yadda ya tura sama. So dai zai bamu dai riban mu, mu samu mu fice. So nan da 1 hour kuma kasuwa za ta iya canza direction nan da 1 hour, saboda 1 hour akwai wani sabon news din shi ma mai high impact news ne. Ka gan shi, gashi nan, crude oil inventories nan yana da 3 star shi ma. Kuma akwai wannan shi ma crude oil, amma shi 2 star ne. Amma dai wannan dai muka fi jin tsoro. Shi ma zai zo ya iya canza direction ɗin kasuwa, duk da tana uptrend ɗin, kuma zai iya canza mata direction ta dawo down trend. So wannan muna dan jira dai ya dan bamu dala 50 fa muke ta targeting dai. Insha Allah za mu samu. Kaga ɗazu fa ya je dala 50 ɗin muka ki fita. So sakamakon ba mu fita ba ne shine kuma yanzu ya zo ya dawo har loss ya dawo. Kun gani, sai da ya dawo loss ɗin wajen $30. So amma dai alhamdulillah ga yana yanzu ya dawo mana, zai ba mu riba mu yadda muke so, yadda muka tsara. Insha Allahu zai kai mana target ɗinmu na $50 insha Allahu. Ɗazu har wajen 56 fa, kai har almost $60 fa ya kai ɗazu in ba ku manta ba. So amma sakamakon ban fita ba, ina ta surutu ya zuke. News kenan, news kenan. Yawa, so lamba ta dai 08034673856. Kada a manta muna da live TikTok ranar Sunday. Yawwa, muna da live TikTok ranar Sunday. So barin sake pausing dai, sake yin pausing, mu kuma jira, mu kuma jira, ko kuma mu dan tsaya mu gani. Bari mu dan tsaya dai mu gani. Mu dan tsaya mu gani ko Allah zai hankaɗa shi da ƙarfi sama, Allah zai sa kasuwar ta sama sosai, sai mu fita kawai da riban mu. Yawwa.
So gashi nan dai yana ta fluctuate, amma kuma wannan candle continuation candle ne. So gashi nan dai yana sama yana ƙasa. Yawwa, alhamdulillah, kaga $50 za mu fita. Yes, nice. Yana dai yin sama yana ƙasa, amma dai $50 ɗin nan dai mun same ta. Eh, target ya kai, masha Allah. Yes, target ɗinmu $50, kun gani, alhamdulillah. So kun gani, rashin da mun fita a nan da shi kenan, amma sakamakon ba mu fita a nan faka-faka ba, kaga mun jira minti 1, ai minti 5, 10, minti 25 muka jira sannan ya ba mu target ɗinmu. Sakamakon ba mu fita ba, ya ba mu target ɗinmu a nan muka ki fita, amma kaga sai da muka sake yin jiran me minti 25, sai da muka sake jiran minti 25 sakamakon mun ƙi yin haƙuri mu fita. Yawwa, duk da ya nuna mana uptrend ne, kuma nan da one hour market zai iya canza direction. Eh, daidai gwargwado dai mun samu target ɗinmu. Wannan fa shine second session dina. Da safe ma na yi trading, eh, amma ban yi posting ba. Da safen na ji na samu ko dala 80 ne na yi trading da safe. Eh, yanzu ne kawai na ce bari in dan shiga in duba news ɗin nan, ga dan direction din sa, in dan ba ɗalibai na hint yanda ake trading da news. Amma ba sai news yayi appearing ake iya dan gane direction din news, sai ka dan samu faka faka ka dan yaga. Eh, shi ma ba daɗewa za ka yi a kasuwa. Kuna gani dai gashi nan, a sakamakon mun ki fita sai da ya dawo mana loss, amma muka jira tunda mun san direction din news uptrend ne, dole dai zai ɗanyi uptrend ɗin nan. Muka jira yi mana uptrend din mu, ya ba mu riban mu. Eh, da safe ina ji na samu dala 80. Yawa, so kun gani, kun ga da safe gashi nan dala 130. Kun gani history na $136. Idan ka cire $80, idan ka cire $80 ka hada a 80, a almost 80 ne, bai kai 80 ba gaskiya, bai kai 80 ba, kusan 80 na samu dai da safe, kamar 75, 70 something ne ko 70, almost $80 na samu da safe. Nan kuma ka gani yanzu na yi trading, a ce ma $80 din na sami $80 da safe. Idan ka cire $20 daga cikin dala 100 ka haɗa shi a nan, ka ga yanzu $56 ma na samu, $56 ne. Kun gani riba ta yanzu nan. In ma can $80 din na samu da safe, in ka cire daga cikin 100 ka cire 20 ka haɗa ta da 36, kaga sun zama $56. Target ɗinmu yayi, eh, trading ɗinmu yayi, analysis ɗinmu yayi, target ɗinmu yayi, komai normal insha Allah, alhamdulillah. Eh, so lamba ta 08034673856. Insha Allah ranar Sunday za mu hau live TikTok kamar yadda muka saba a baya. Eh, sannan idan kana buƙatar registration, na gaya muku ranar Monday mai zuwa za mu buɗe registration. Yawwa, so kun ga na gama trading ɗina for today. So anan nan dakata. Na gode, alhamdulillahi, sai an jima.